'Yar gata ce, babi na 81. Bismillahirrahmanirrahim. Ba na son sa, Yaya Al'amin nake so, ba don komai ba kuma nake son na dawo mishi illa don na faranta mishi rai, na kuma biya shi alkhairan da ya yi min a baya. To masha Allah, insha Allahu za ki dawo ɗakin ki Zizi, Al'amin zai dawo da ke kin ji? Wani irin daɗi maras misaltuwa ne ya ziyarci zuciyar Zainab, wanda tuni hawayen farin ciki suka soma tsiyaya daga idanuwanta. Kasa ɓoye farin cikin ta tai. Da gaske mama, kin yarda kuma Yaya Al'amin ya amince zai dawo da ni ɗakina? Sosai ma Zizi, insha Allahu, ba dai kuka kike ba? Mama, dole ne kuka. Ban taɓa tsammanin zan yi farin ciki irin haka ba. Na ɗauka kun ƙullace ni sosai. Na gode sosai. Ban zata za ku yafe min haka har ki sake bani wani dama ba. Allah ya saka muku da mafificin alkhairinsa, ya kuma faranta muku kamar yacce kuma kuka faranta min. Insha Allahu za ku same ni mai ladabi da biyayya, da kuma kula muku da Yaya Al'amin da dukiyarsa insha Allah. Mama na murmushi ta amsa da amin. A rayuwa ba ta da burin da ya fi ta ga Allah ya kawo wa Al'amin matar da za ta so sa, kamar yacce Zizi ke nunawa tana son Al'amin nata yanzu. Allah ya ba ku zaman lafiya ya kuma ba ku zuri'a ɗayyiba. Zan yi wa mamanki magana insha Allahu. Nan da sati 2 Al'amin zai dawo da ke saboda ina son mu yi murnar dawowarku. Kunya sosai Zizi ta jiyo Mama take faɗin haka. Please kar ku sa kanku wahala, bazawara ce ni dama. Yi min shiru ni kam, ke dai kawai duk abin da za ki yi zan yi miki ne kamar Aisha da Salma. To mama, na gode sosai, Allah ya bar zumunci. Amin. A nan mama ta katse. Ji Zainab ke yi kamar a mafarki. Dukkanin abubuwan nan da ke faruwa, wai ita da Major General Muhammad Al-Amin za su ƙara haɗuwa. Za ta shimfiɗa sabuwar rayuwar aure da shi. Tana tunanin yacce za ta nuna mishi soyayya zalla. Tana matuƙar son shi. Da gudu ta fice zuwa ɗakin mama domin sanar da ita wannan kyakkyawan albishir, inda ta ji mama ma na akan waya. Ɗan tsayawar da ta yi ta fahimci da Mama Babba suke wayar. Ɗakinta ta koma ta kira Luby inda ta yi ta yi mata hauka. Yaya Al'amin zai dawo da ita. Akwai kuma party celebration da za a yi holding. Sosai best friend nata ta ji mata daɗi sosai, suka yi ta murna. Mama na gama waya da Mama Babba ta kirawo Zizi. Bayan Zizi ta zo ta zauna, Mama ta yi gyaran muryarta. Zainab ta kira ta. Na'am mama, ta amsa a natse. Ki buɗe kunnenki da kyau ki saurare ni, kin ji ko? Ina ji mama, ta yi maganar kanta a ƙasa. Kin fi kowa sanin abin da ya faru da ke a gidan Adil. Don Allah Al'amin yana son ki ne shi ya sa ya kuɓutar da ke daga hannunsa, ya kuma sake dawo miki da masoyinki wanda ba ki yi tsammanin za ki sake haɗuwa da shi ba. Mama Babba ta sanar da ni yacce komai ya faru. Ta ce kuma tana so ki dawo a matsayin surukarta. Kin fi kowa sanin me hakan ke nufi Zizi. In har tun yanzu kin san ba za ki zo ki kula mata da ɗa ba, tun wuri ki sanar da ni na faɗa mata. Kin fi ni sanin yacce matar nan ke son ɗanta. Mama, wallahi ina son Yaya Al'amin, kuma na shirya sosai domin na ba shi dukkan farin ciki. Ina son sa sosai, kuma ina so na kula da shi. Allah ya sa to ya kuma ba ki iko. Amin mama. So ta ce min mu saurare ta nan da sati 2. Ta ce da ba don Al'amin baya nan ba da jibi an yi komai an ƙare. Amma sabida yacce aiki ya mai yawa za su ga nan da sati 2n. Ba komai mama, Allah ya kai mu. Ni ma kin ga sai na yi amfani da wannan dama na ɗan yi gyaran jikina. Haka ne, cewar mama. Kin kawo shawara. Nasiha sosai ta ɗaura wa Zizi a kai. Kamar yacce Mama Babba ta faɗa, a cikin sati 2n suka samu suka haɗa komai. Gobe in Allah ya yarda za su wuce Bauchi. Abin da ya kama daga gawun, takalmi da duk abin da Zainab za ta saka, Mama Babba ta sa Aisha da Salma sun tanadarwa da Zainab. Al'amin sam bai goyi bayan wannan tsiyan ba, saboda shi ya riga ya yi busy. Da ƙyar ya samu ya karɓi excuse, nan ma don ana ganin girmansa ne aka ba sa wasu 'yan kwanaki. Shi bai ƙi kawai a ɗauko mai matarsa ba a kai masa gida. Ɓangaren Zainab kuwa ba ƙaramin gyara ta sha ba, wani fari da kyau ta ƙara. Magungunan gyaran jiki na ciki da na waje da take sha da kuma amfani da su kuwa sam ba ta wasa da su. Wani lokacin ma ita ke cewa mama na gunta a ba ta, nata ya ƙare.
A nan ne Mama ta sake tabbatar da cewa lallai Zainab tana son wannan aure. 'Yan uwanta gaba ɗaya sun samu hallarowa wannan taro. Suna murnar Zainab za ta koma gidanta. Abokananta ma duk ta yi inviting ɗinsu. Black gown ta sanya, Al'amin ya sha farar babbar riga da aikin baƙi shi ma. Kallo ɗaya mutum zai yi musu su tafar mai da imaninsa, sun yi kyau sosai. Ba abin da ya saka ƙayata partyn nasu kamar fara'ar Zainab. Kowane juyi Mama Babba ta yi sai dai ta kama Zizi na murmushi. Ba kamar last dinner su da aka fara ba, har aka gama ko haƙoranta ba su gani ba. Zizi kuwa ba inda take kallo sai mijinta. Ko da aka buƙaci couple da su tashi su yi rawa, bayan Zizi ta tashi ita ta miƙa wa Al'amin hannu, tana nuna mishi irin yadda take son shi. Sam ta kasa sakin hannunsa, rawa sama-sama Al'amin ya yi, haka Zizi ma. Sai da Mama Babba suka fiffita ne ta zage ta yi rawa sosai da su Luby tare da fans. Wane sabuwar amarya, haka su Mama Babba ke tattalinta bayan sun gama wannan party. Suka wuce wani ɗan opening again inda suka yi buɗar kai suka yi ta wankan naira suna rawa. A nan ne Zizi ta tuna da Baba, sai kuma ta sa kuka. Tana fara yi Yasmin ta karɓe ta. Sai kan Maryam har Mama sai da ta yi kukan ita ma. Kafin a ankara suka maida gun wajen kuka. Don dole aka rufe taron aka wuce da Zizi gidanta da aka share aka yi mopping aka kuma turare. Sai ƙamshi ke tashi ko ta ina. Ƙarfe 8:24 aka sauke Zainab a ɗakinta. Har a nan ta kasa daina kuka, sai dawo mata event na rasuwar Baba suke yi. Ta so a ce Baba zai yi farin cikin ya ga ta koma wa Al'amin. Ya ɗauke ta kamar yacce ya yi a da ya danƙa wa Al'amin ita halak malak. Tana missing daddynta. Da misalin ƙarfe 10:45 lokacin kowa da kowa ya watse, daga Al'amin sai Zizi, sai kuma guard nasu. Kuka take har yanzu ta kasa tsagaitawa. Da plate cike da kaji a hannunsa na dama, hannunsa kuma na hagu lemu ne da kofi Al'amin ya ƙaraso gaban ƙofar ɗakin Zainab, inda ya ajiye cup ɗin kan wani ɗan durowa irin wall mirrors ɗin nan, sannan a hankali ya yi knocking bisa ƙofar. Ba abin da yake ji banda sautin kukan Zainab, wanda sam baya ƙaunar ji. Jin shiru ya kira sunanta. "Zainab, Zainab, kina ji na?" "Ka shigo Yaya Al'amin," ta faɗa cikin murya mai rawa. A hankali ya buɗe ƙofar ya ƙaraso ciki tare da ajiye mata abin da ya taho da shin a kan side drawer da ke gefenta. "Har yanzu kuka kike Zainab?" Kai ta yi saurin kaɗa mai tana share hawayenta. "Ki daina kin ji, ba na so." Maimakon ta ji sa ta tsagaita kukan, a'a, sai kamar ƙara ma ƙara na kukan ta yi. Ai sai ta sake ɓalle masa da wani sabon kukan sharkaf-sharkaf. Rasa na yi kwata-kwata ma ya yi, da ƙyar sannan ya zaro hanky ya matso kusa da ita, tare da ɗago fuskar nata ya shiga share mata hawayen. "Na sha gaya miki Zainab, ba na son ina ganin kina kuka haka." Ina missing ɗin shi sosai Yaya Al'amin. Ina so na ƙara ganin shi." "Ki yi haƙuri kin ji. A duk inda Baba yake yanzu na san yana cikin farin ciki." Jikinsa kawai ta faɗa tare da hugging nasa sosai, tana mai ci gaba da kukan. Cak ya tsaya kamar gunki ya kasa hugging nata back. Sai daga baya a hankali sannan ya aza hannayensa a bayanta yana bubbugawa a hankali. "Ki yi haƙuri kin ji, ki yi mishi addu'a." "Addu'a za mu ci gaba da yi masa, Allah ya ci gaba da kai rahama kabarinsa." "Amin, na gode." "Shh, kukan ya isa to." Ya yi maganar yana ɗago ta daga jikinsa. Hannu ta sa ta share hawayen nata tare da komawa gefe ta zauna. "I'm sorry," ta ba shi haƙuri. "Kar ki damu." "Na gode Yaya Al'amin." "Kar ki damu, ki zo ki ci abinci." "Kai fa?" "Ba na jin yunwa." "Ka tabbata?" "Eh." "No Zainab, ci ki kwanta, ina zuwa." Yana kaiwa nan ya fice. Bin sa ta yi da kallo sai da ya baro ɗakin sannan ta shiga cin kajin a hankali don korar yunwa, don yau ba ta sa komai a bakinta ba, banda Maltinan da Luby ta bata. To ku fa yi haƙuri, mun fara koyon magana, sai abin da kuka ji kuna dai ji muna ba ku labari. Ko in ba ta karanta muku ne? Ke, wai baki san magana kina fitowa ba? Auta? Auta? Haka kika ji ina ɗumi? Ke da Allah ki daina min ɗumi. Me hakan yake nufi? Ta tambayi kanta. Ya daina so na ne yanzu? Oh, na cuci kaina. Ta yi tunanin haka a ranta.
Bayan ta ƙoshi ta nufi bayi inda ta watsa ruwa, sannan ta fito ta sa night gown nata ta sake feffeshewa da turare. Har a nan Al'amin bai sake leƙowa ba. Ji take yi kamar ta fita ta je ta duba sa ko lafiya. Har ta kai bakin ƙofa sai kuma ta fasa ta dawo ciki. Ganin hakan bai kamata ba kawai ta haye gado abinta ta kwanta. Tun tana jiran shigowarsa har barci ɓarawo ya sace ta bai dawo ba. Ba Al'amin ya tashi dawowa ɗakin ba sai bayan ƙarfe 12, inda ya tarar da Zainab sai barcinta take sha. Sanye yake da wando mai pattern na shoulders da kuma farin T-shirt. Tsaye ya yi a kanta yana ƙarewa fuskanta kallo da ta aza hannunta ɗaya a kai tana barci. Tsugunawa ya sannan a hankali ya sauke hannun nata. Ai kuwa karaf ta cafke hannunsa cikin barci tare da aza kanta ƙarƙashin filo. "A'a," ya furta yana tunanin ya zai yi ya ƙwato hannunsa. Sanin idan ya yi da ƙarfi tana iya tashi ya sa ya shiga jan hannun nasa a hankali. Sai dai sai ya kusan gama ja sai Zizi ta sake mayarwa. Da ƙyar ya samu ya zare abinsa sannan ya gyara mata kwanciyarta ya rufe ta da bargo, ya fice tare da kashe mata wuta. Ɗayan ɗakinsa da ya saba kwanciya a ciki ya koma ya kwanta, yau ma inda da tunanin Zizi barci ya awon gaba da shi. Da asuban fari Zizi ta farka don yin sallah, gefenta ta soma shafawa, inda ta ji wayam. To ko dai har ya fita masallaci ne? Ta tambayi kanta. Wutar ɗakin ta kunna inda ta tabbatar cewar Al'amin ba a ɗakin ya kwana ba, saboda ba ko alamar an kwanta ɗayan side ɗin. Hakan ba ƙaramin taɓa mata zuciya ya yi ba. Tana tunanin yanzu ya daina son ta. Al'amin kuwa bayan ya dawo daga masallaci ya wuce ɗakin Zizi don tada ita yin sallah, inda ya tarar da ita har ta tashi ma ta idar da sallar. Tana zaune kan sallaya tana azkar. "Assalamu alaikum," ya faɗa yana tsaye daga bakin ƙofar. "Wa alaikumussalam," ta juya tare da gaishe sa. "Good morning Yaya Al'amin." "Morning Zainab, har kin tashi?" "Eh, dama na zo tada ke sallah ne." "Ok ayya, na gode." "You are welcome. Ya gajiyar jiya?" "Alhamdulillahi, ya taki?" "Ki huta kin ji, ki koma ki yi barci." Ya juya. Har ya buɗe ƙofar zai fita Zainab ta kira sa. "Yaya Al'amin." Hakan ya sa ya tsaya tare da juyowa. "Na'am, wani abu ne?" So take ta tambaye sa dalilin da ya hana sa kwana jiya a ɗakinta amma kuma jin nauyinsa take. "Zainab." "Na'am," ta amsa kanta a ƙasa. "Tell me, menene?" "Babu. Kawai na gode." "Saboda me?" "Da komai ma." "Ba komi, ki kwanta ki barci." Yana kaiwa nan ya fice. Kanta ta jingina jikin gadon tana mai sake tsanar kanta. Da alama Yaya Al'amin baya so na yanzu. Ya manta da ni. Daga gani ma ya dawo da ni ne saboda yana tausaya min, ba wai don yana so na ba. Oh, na cuci kaina a rayuwa. Daman Bature ya ce, dama sau ɗaya take zuwa a rayuwa. Na yi wasa da damar da na samu a baya. Ta ya zan sa Yaya Al'amin ya fara so na again? Da ƙyar ta kammala azkar nata ta koma ta kwanta.